Fahimci karatun rayuwa. Amma wani sako mai yawa ne zan aika gun yan uwa. To. Kai dai zama zakin kanka, kar ka tsaya a cikin inuwar wani, ya tafi za ka tsaya a rana ya barka cikin wahalar gani. An so a ci ribar rayuwa a gina ta da tsari mai gani, kamar ya jikin gana ɗan adam a cikin saruwa kuma ga jini. Batun da muke na alallaba sai mu ce muku auren zamani, makaho ya yi rashin idansa amma fa a zuci shi na gani. Ƙasar Hausa tuni an sani mata su ne suka sa zani, direba da ke tafiyar dare kar ku ja masa hanya ya sani, sana'ar hannu kala-kala a ciki nasa har da akwai rini, ni ban ga abin ayaba ba wanda shi ke bacci inuwar wani. A tsuntsaye na jamujiya duka duk tafi su bakin jini, amma kuma ba laifi ba ne ba halinta ya ja mata kun gani. In akwa ake magana cikin jama'a ma yayi farin jini, kamar haka nan sallah take wani baya ɗauke ma wani. Batu na ruwa da ake duk amfani na kifi ya sani, kaska kuma kowa ya sani ita ba ta zama in ba jini. Numfashi na da yake shiga da fita wani baya jiran wani, me zai sa in gaza haƙuri da ɗabi'un wannan zamani? Kamar haka ne mara lafiya ƙoƙari na neman magani, amma kuma sai ka ga mai ido zuciya ta sasan ba ta gani. Batun hikimar waƙa ake masu saurare makon sani, isaran dawa na gaya muku ba ni rawa da bazar wani.